Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar duniya mai albarka, wani kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, kuna tare da almajirinku Usama na Annabi, wanda ya saba yi muku bincike akan ɓangaren ilimin ramli da kuma hisabi, wanda ya saba kawo muku shawarwari da kuma bayanai akan burjinku don sanin sana'o'in da ya kamata ku yi don samun ci gaban rayuwa insha Allah. Mun tsaya a daidai wannan bigire ne. A wannan mataki za mu kawo muku bayani akan burjin Dalu, wanda shine burji na 11 a ɓangaren jerin burjai 12 da muke da su, wanda muke sa ran daga shi in Allah ya so ya yarda sai na ƙarshe, sai kuma fuskoki uku da muke da su na kowane burji, sai ƙaddarar rayuwa insha Allahu. In dai kuna bibiyan mu a wannan tasha tamu mai albarka, to kowa da kowa insha Allahu rabbi zai samu bayani akan rayuwansa da kuma fuskokin wajahi na burjinsa da kuma wato ainihin ƙaddarar rayuwarsa ma ya za ta kasance a yanzu da kuma nan gaba insha Allah. A burjin da za mu bayani a kansa shine burjin Dalu. Kamar yadda muka faɗa a farko, shine burji na 11, kuma saura burji ɗaya kenan a gabansa. Daga nan kuma mun karkare bayanin burji 12 insha Allah. A shi wannan burji ranar sa'arsa ita ce Asabar. Eh, ranar sa'arsa ita ce Asabar. Tauraron da yake juya shi a ɓangaren hisabi shine tauraron Zuhal. Eh, insha Allahu. Sa'annan kuma a Ismullahi al'azam kuma wanda ya kamata ya dinga ja don samun ci gaban rayuwa da kuma samun mustajaba a ɓangaren addu'a shine Alfattahu Arrazzaqu. Zai dinga jan wannan Ismullahi al'azam na Alfattahu Arrazzaqu so 797 insha Allah. 797. Eh, shi ake shine a turance, tunda na ga duniyar yanzu ta zama na turawa na 'yan zamani. Zai dinga ja so 797, 797 insha Allah. Duk bukatan da ya sa a gaba, inda ya ja wannan adadin, don Allah ya so ya yadda, in dai burjinsa Dalu ne, to sai kaga Allah ya biya masa bukatansa da izinin Allah. Sannan masu wannan burji mutane ne masu kyauta sosai, amma kuma suna da son ka bi ra'ayinsu. Suna da kyauta bakin gwargwado, suna da kyauta, amma kuma suna son komai ka dinga bin ra'ayoyinsu. Sannan kuma sun iya tsara magana sosai ko da ƙarya ce. Shi yasa in dai mai burjin Dalu zai tsaya ya tsara ma bayani ko ya tsara ma magana, za ka ji ka yarda da shi. Shi yasa a ɓangaren siyasa, shi yasa harkan siyasa yake kai musu, saboda me? Sun san inda za su yi su tsara jama'a sosai. Eh, wannan Allah ya musu wannan baiwan. Sannan kuma suna samun kuɗi sosai a harkan siyasa. Wasu daga cikinsu ma kuma sun iya ƙulla makirci sosai, wasu daga cikinsu kuma. Sannan Allah yakan hore musu fasaha, Allah yakan ba su baiwa sosai da zalakan harshe. Eh, kuma suna da sakafa daidai gwargwado, ma'ana wayewa. Allah ya ba su wannan daidai gwargwado, kuma suna da baiwan karatu, kuma wasansu Allah yakan hore musu hannun rubutu da dai baiwa iri-iri wanda aka ba su. Dan ko a ɓangaren gyara ne, in dai Allah ya sa suna injiniyarin ko gyaran wani abu, samun a ce an kawo gyaran abin da ya gagare su, to da wahala. Allah ya musu wannan fasahar da kuma wannan baiwan. Dalu mai iska mai daɗi wanda yake ɗauke da nishaɗantarwa da kuma ga dukkan abu mai rai. Eh, sannan kuma mutum ne mai matuƙar sauƙin kai, gashi kuma yana da kyauta, yana da kuma matuƙar kishi sosai. Lallai yana da kishi, sannan kuma yana da ƙarfin sha'awa. Mai wannan burji yana da ƙarfin sha'awa, sa'annan kuma yana da tsafta, kuma yana da saurin fahimtar karatu. Gasu kuma da yawan kashe kuɗi, amma ba su kai masu burjin Mizani ba. Shi Mizani saboda tsaban kashe kuɗinsa ma, shi yasa za ka ga 'yan mata sun fi son masu wannan burjin. Eh, ai su mutanen mata ne, suna da kashe kuɗi sosai, yasa 'yan mata suka fi son masu burjin Mizanu. To shi ma Dalu yana da kashe kuɗi, yana da kyauta, amma gaskiya bai kai mai burjin Mizanu ba, tunda shi ne ɗan uwansa a ɗabi'a. Sannan mai wannan burji yakan iya zamowa mutum madaidaici, shi ba gajere ba, shi ba dogo ba, mai kewayayyen fuska, ga su kuma da yawan sanya wace yawace. Sannan mutum ne mai mika dukkan al'amuransa ga Allah. Eh, yana da tauhidi sosai. Allah yakan hore musu duk abin da ya faru kawai daga Allah ne. In sun samu daga Allah ne, in ma sun rasa haka Allah ya so. Eh, sannan kuma yana da Mutum ne mai yawan tunani kala kala, kuma sannan ya san hanyar neman kuɗi. Za a ga yana da tabo a fuskansa ko a gefen goshinsa, a dai fuska za a samu wani tabo a jikinsa, ko na rauni dai ko wani abu dai, tabo ne wanda Allah ya yi shi a haka. Lallai akan same su mafi yawansu, amma ba duka ba. Sannan kuma wannan burji yana son abu mai ɗanɗano, ko abinci ne in har bai ji magi ba ko bai ji dunƙule ba, za ka ga ba zai ci ba. Shi ya fi son abu mai daɗi sosai. Eh, ƙwarai kuwa. Sannan kuma shi mai wannan burji yana samun arziki sosai a rayuwa wanda zai wadace shi kuma har ya taimaka ma wasu 'yan uwa ma makusanta. Allah yakan masa baiwan arziki, Allah yakan azurta shi in Allah ya so ya yarda. Eh, yana samu har ya taimaka ma wasu. Sannan mutum ne mai amana sosai. In har ka bashi amana, to insha Allahu zai kula da ita. Lallai yana da wannan dattakun. Sannan ana ji masa tsoron kada mata su bashi guba a cikin abinci. Eh, sai ya kula, mata za su iya bashi guba a cikin abinci in bai kula ba, ko kuma su mallake shi, ko kuma a cikin wani abu na sha haka. Sannan ana ji masa tsoron faɗowa daga saman bene ko saman bishiya, ko kuma nutsewa a ruwa, ko kuma rauni da makami, saboda yana ganin tsorace-tsorace da yawa a rayuwarsa. Sannan yana yawan shiga yanayi na damuwa. Kuna tare kawai sai ka ga lokaci ɗaya ya canza, ransa ya ɓaci, ko kuma ka ga ya shiga cikin wani yanayi tashi ɗaya. To in baka fahimce shi ba, sai ku yi ta rigima da shi. Amma da ka fahimce shi, ka tsaya ka yi shiru, ka ɗan bashi lokaci, to nan da nan kuma sai ka ga wato ainihin ya dawo kuma ya koma normal, kamar ba shi ne ya yi wannan abun ba. Kaga ya zama normal, ya koma normal, wani lokacin ma sai ya baka haƙuri. To in ka fuskanci yanayinsa, sai ku zauna lami lafiya da shi. Alhamdulillah, wannan shine bayani akan burjin Dalwu. Masu buƙatan bincike akan rayuwa ta hanyar ramli ko ta hanyar hisabi, za su iya kiran mu ta lambobin da za mu faɗa a gaba insha Allah. A taƙaice kenan. Sannan masu buƙatan zoben burjinsu, muna sanar muku da wannan babban sirri. Mai buƙatan zoben ɗabi'arsa ko na tauraronsa na ɗan adam ko na ismullahi azam na burjinsa, insha Allahu rabbi zai iya kiran mu shi ma da lambar da za mu bayar a gaba insha Allah. Shi wannan zobe akwai mai aiki ɗaya. Ga zoben nan muna tare da shi, bari mu nuna muku a zahiri, saboda Larabawa suka ce laisal kabaru kal mu'ayyana, labari bai zama kaman gani da ido ba. Wannan shine wannan zobe mai matuƙar baiwa, mai tasiri a rayuwa, wanda in Allah ya so ya yarda, in dai kai amfani da shi a bana sai an ga rayuwanka ta sauya, in dai kai amfani da wannan zobe. Shi wannan zobe mai aiki ɗaya yana amfani wajen dafa'i da kuma jalabi. Ma'ana dafa'i shine aje duk wani sharri, ba zai yiwu a jefe ka ko a yi maka sihiri ko wani mugun abu. In kai ma ba zai yi tasiri a kanka ba, ba zai kama ka ba kwata-kwata. Kambun baka irin masu bakin nan da sun faɗa abu kaza sai ya faru da kai. Wani ko ganin ka yi da abu ya yaba, sai ga wata musifan ta biyo baya, Allah ya kiyaye. To in kana da wannan zobe, insha Allahu rabbi Allah zai kiyaye ka daga wannan. Sannan wannan mai aiki ɗaya kenan. Sai mai aiki biyu, dafa'i ne da kuma jalabi da samun ɗaukaka da ƙarin matsayi, ma'ana samun promotion akan duk wani aiki da mutum yake, samun ƙarin matsayi a rayuwarsa. Zai dinga samun ƙarin matsayi da kuma alkhairai iri-iri ta inda baka yi tsammani ba, za ka riƙa samun alkhairai. Duk kuma aikin da kake yi za ka ga ana ƙara ma matsayi, kana samun ci gaba a rayuwa in Allah ya so ya yarda. Sannan sai shi kuma na Ismullahi Al'azam mai aiki 100 ba ɗaya, shine mai aiki uku kenan. Za a haɗe maka na farkon da na biyun, sai shi kuma na ukun gaba ɗaya aiki 100 ba ɗaya yake. Ismullahi Al'azam ne. Masana in ka tambaya menene Ismullahi Al'azam, za a tabbatar maka. Ismullahi Al'azam yana da girma, yana taimakawa wajen za ka dinga ganin kana samun manyan kuɗaɗe, kuma yana maganin rariyan hannu. Kuma sannan ba za a, shi ma ɗin yana da dafa'insa mai ƙarfi wanda ba a isa a jefe ka ya same ka ba in Allah ya so ya yarda. Sa'annan kuma idan kana da wannan zobe na Ismullahi Al'azam, zai dinga haɗa ka da manyan mutane akan duk sabgan da kake yi. Za ka ga kana samun karɓuwa, sai a kira ka a ce ga wata kwangila babba wanda za ka samu kuɗi daga nan ka sha kwana. Ko kuma ka ga ba ka yi tsammani ba, ga an kira ka an ma kyautar da ba ka yi tsammani ba. To wannan kuma ya danganta daga da su wa kake mu'amala. In Allah ya so ya yarda, kowane irin harka kake, in kai wannan zobe to zai taimaka maka sosai a rayuwa. Sai kuma zoben khadimi na wato ainihin ruhanin ɗan adam, shi kuma aikinsa shine samun shura da ɗaukaka a wajen aiki da mutum yake yi ko kuma kasuwanci. Idan kana so ka samu cikan burinka a rayuwa, Insha Allahu Rabbi za ka samu kowane irin buri ne in dai kai amfani da wannan zobe na khadimi. Shi kuma daban yake da wancan. Kuma sannan duk abin da ka sa a gaba, insha Allahu Rabbi za ka yi nasara da yardan Allah. Sannan ruhanin zai dinga kawo maka kwastomomi masu girma, wato ma'ana manyan mutane ko kuma wasu manya-manya daga wasu ƙasashen daban-daban. Kuma sannan insha Allahu Rabbi duk sabgar da ka shiga za ka samu ɗaukaka da buɗi insha Allah. Sannan hadimin zai dinga kawo maka hikinkimu daban-daban da fasaha inda za ka bunƙasa kasuwancinka insha Allahu. A kan rayuwa ko kuma ko ta hanyar bacci ko kuma a fili. Idan kuka saba ma zai dinga fitowa kuna magana da shi. Sannan kuma wannan zobe yana kariya daga sharrin mutum ko aljan, kamar maita, kambun baka, tsafi, tsautsayin hanya da dai sauransu. Alhamdulillah, masu buƙatar a kawo mana ziyara don a san inda muke, muna cikin garin Kano a ƙasar Najeriya. In ka zo cikin garin Kano ka tambayi da local government, daga nan za ka ce a kawo ka gidan Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya. In Allah ya so ya yarda, duk wanda ka tambaya zai kawo ka gidan Malam Sani Mai Ishiriniya a nan Ɗan Dishi. To in ka zo nan sai ku kira mu ta waɗannan lambobi kamar haka: 090 21 86 93 10. Masu kuma buƙatar a bibiyan mu ta ɓangaren WhatsApp, ga lambar WhatsApp nan za mu faɗa kamar haka: 080 60 59 34 86. Kar ku manta kuna tare da Usama na Annabi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.